Shirin sallolin daren Ramadan wanda muke kawo muku a wannan channel namu mai albarka, a Nahjul Hamid TV. Kamar kullum, yau ma ga mu tafe da bayani akan sallolin da ake yi a wannan dare na 12 ga watan Ramadan, da kuma taƙaitaccen bayani dangane da sirrikan abubuwan da ake karantawa a cikin sallar, da kuma sunan Allah da ake karantawa bayan an idar da sallar. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryen nafilfilin daren watan Ramadan. Yau ma ga mu da bayani akan nafilar wannan dare na 12 ga watan Ramadan. Yau nafilan raka'a biyu ce. Eh, raka'a biyu ce, sallama ɗaya. Raka'a biyu, sallama ɗaya. Sai dai idan an idar bayan Fatiha, abin da za a karanta ƙul huwallahu ƙafa biyar. Ƙul huwallahu ahad ƙafa biyar a kowace raka'a za a karanta. Ƙul huwallahu ƙafa biyar. A sallar da ta gabata ita ma ƙul huwallahu ce. Mun ɗan yi taƙaitattun bayani akan ƙul huwallahu. Ana karanta ta ƙafa 1000 a zama ɗaya. Ita ƙul huwallahu ƙafa 1000 a zama ɗaya akan buƙata. Eh, ana karanta ta zama ɗaya ƙafa 1000. Yawwa, wasu kuma suka ce ƙafa 1001 kenan, wasu sun ce haka ake karanta ƙafa 1000 da ƙwaya ɗaya, ina ga adadin ta kenan. Ko wani adadi da yake kan wannan adadin ana karanta ta 1001 dan biyan buƙata, kuma ana ganin biyan buƙata. To bayan an idar, sunan nan nata wanda na gaya muku a cikin surar shi kawai yake, banda shi a Ƙur'ani ba shine Samadu. To shi ake karantawa ƙafa 100. Shi Samadu adadinsa a hisabi 134 ne. Ƙafa 134 ne adadinsa. Saboda haka idan an buge za a ga sadun 90 ne, mimun 40, sai kuma dalun 4. Saboda haka ina ga an buge zai ba da 134, shine adadinsa. Saboda haka idan ka buga shi cikin kansa kuma, abin da zai baka 17,956. Eh, to idan buƙata tayi girma, ka zauna zama ɗaya ka buge wannan adadin 17,956, kai sadakan abinci. Eh, sai kai sadakan abinci. Allah ya dacar da mu. Ma'assalam.